Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai albarka. Muna yin addu'a Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wanda suka riga mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu gafara. Ƙasarmu mai albarka Najeriya, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, Allah ta'ala ya dafa mana, Allah ta'ala ya tausaya mana. Za mu tashi ne a daidai na kwana a wancan mako. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 118. We are going to continue from where we stopped last week. We are still in Surah Al-Baqarah. We are continuing from verses 118, where Allah says, وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم، تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
To wannan aya, bayan aya ta gabace ta da Allah ta'ala ya mana bayanin irin wato girma da ɗaukaka da Allah ta'ala ke da shi, wadda hakan yana bayyana daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana na halittunsa. Shi ƙirƙiri sammai, waɗanda ba su da sani suka ce me yasa Allah ba zai mana magana ba? Tun da gashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya ce an mar wahayi, to me yasa su Allah ba zai masu magana ba? Kaga wannan cikakken jahilci ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da ilimi ba su da sani, wanda a lokacin waɗanda suke wannan jayayyan mushrikan Makka suna ciki gaba gaba na cewa in ma har za a zaɓi wani a magana da shi a Makka, to irin wani za a zaɓa, saboda hasada da mugun nufi. To haka nan Yahudawa su ma da Nasara, saboda ƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yana nan a littafin su, sai su dinga ƙirƙiro abin da babu shi. Tunda an ba wahayi, to me yasa Allah ba zai magana da shi? Wa qala allazina la ya'lamun laula yukallimuna Allah, ai da Allah sai mana magana. Aw ta'tina bi aya, ko kuma ka kawo mana wata aya wacce take nuna cewa kai ɗin nan annabi. Kuma wannan suna faɗi ne saboda wato baƙin kafirci nasu na kafirai, domin duk abin da yake nuna annabtan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata a zamanin sa. Mutanen Makka sun yi shaidan ba su taɓa jin yayi ƙarya ba. Mutanen Makka sun yi shaidan ɗabi'unsu kyawawa. Mutanen Makka sun yi ittifaƙin cewa ba a taɓa yin ɗan adam a Makka, Bakureshe ko Balarabe, wanda ke da irin siffofi irin nasu. Abubuwa da dama sun tabbatar da haka. Daga ciki lokacin da aka rusa Ka'aba, ana so a mai da ginin, aka samu hatsaniya da rikici tsakanin ƙabilu. Za a yi faɗa, daman daga an samu rikici faɗa za a yi, ba Allah dama. Gumaka ne, gumaka ko ba sa magana. To sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo, dukkansu da ƙabilansu da sauran ƙabilu suka ce mun yarda da kai, mun yarda da hukuncin za ka yi, radina bi huwal amin, shine mai gaskiya. Ya zo ya yi hukunci, ya mai da bakin dutse inda yake, aka samu kwanciyar hankali, aka samu rashin hatsaniya a Makka. Tun bai zama annabi ba, lokacin yana shekara 35. Amma da ya zo ya ce masa Allah, Suka ce ba su yadda ba. To da wa za su yadda? Babu. Saboda wato ainihin baƙin kafirci da rashin son wato gaskiya, suka ce ya kawo musu aya, a suna su yi magana da Allah, a ya kawo musu aljanna, a ya kawo musu rana, a duka abin da suka hatta wata ta tsage, ta zo ta yi gaisuwa ta koma ta manne saboda irin mu'jizar da Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mutanen Makka duk da haka ba su yadda ba, ba kuma za su yadda ba, domin shari'a daga Allah ne. Shi yasa mu ƙara gode ma Allah, musulmi ya ƙara gode ma Allah, saboda baiwan da Allah ta'ala ya wa musulmi ne zanto musulmi babu abin da ya kai shi, babu abin da ya kai shi. Musulmi ɗan gata ne. Duk wanda yake bai yarda da musulunci ba, wato abin tausayi ne. Idan ka lura da kyau, yanzu a ce ga mutum ya kama hanya tiryan tiryan zai je faɗa wuta, ai duk inda kai da ƙeƙashin zuciya ya kamata ka tausaya mishi. Ɗan adam kai ko dabba ne. To shi sa duk wanda bai fahimci addinin musulunci ba abin tausayi. Kuma shi musulmi abin ya dinga gode ma Allah ne, kai ya dinga alfahari, ya dinga gode ma Allah, saboda ba dabaransa ba ne ko wayonsa, Allah ne ya so mashi. To in ban da jahili ko ba nasare ko mushriki, waye zai ce wai yana so ya ga Allah? Me kake ka buƙata da ba a nuna maka? Kai a karan kanka, wa fi anfusikum afala tubsirun. A karan kanka ai akwai aya. Kai dai ba kai ka halicci kanka ba, duk turancinka, duk kuɗinka, duk mulkinka, duk matsayinka, ba kai kai kanka ba, ai halittanka aka yi. In ka ce iyayenka, su ma iyayenka ba su suka yi kawo su. In ka biya ka biya sai ka samu Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna maka isansa da iko a kanka. Ka ci abinci, ka sha abin sha, ka yi numfashi, ka yi tafiya, ka kwanta, ka yi lafiya, ka yi rashin lafiya, ka tashi, ka ga mutane ma ka gane su. Ayoyi ne da Allah ta'ala ya akan ɗan adam. Amma ɗan adam sai ya dinga cewa wai wai shi a nuna mashi wani aya. Kai ɗin wa? Wannan ƙwaƙwalwa da take tunani ma ta ce a nuna mata, in Allah ya gana ba sai ta dagule mai ƙwaƙwalwa. Ko ba ga mutum ga gan shi a babbar riga wucewa ba hukaci ne ba. Ya ce hatara wani ba ya riga ba ya abu ne, sai ka kauce. Amma kai aka yi ka da kwakwalwanka da tunaninka da basiranka, ko ana mutuwa kana gani kullum. To amma su kafirai haka suka ce a so ko su yi magana da Allah ko a kawo musu aya. Sai Allah ta'ala ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kadhalika qala allazina min qablihim, ai haka nan waɗanda suka gabace su suka faɗa. Idan ka ce mushrikan Makka su suke wannan tambayan, to haka nan Nasara da Yahudu suka yi gabanin su, suka yi wa annabawan su. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min zalika wa qalu arina Allah ja. Mutanen Annabi Musa sun ce ma Annabi Musa ya ma su suna so su ga Allah ba ma magana ba. Haka mutanen da suka gabata suka wa annabawansu butulci da rashin hankali da rashin girmamawa. To shi sa dan sun yi maka haka suka yi tun ba yau ba. Kadhalika qala allazina min qablihim misla qawlihim, irin wannan furucin, irin wannan zancen haka ma kafiran magabata suka yi. Tashabahat qulubuhum, zukatansu suna kama da juna. Ka san duk wani gyara da ka sani dan adam a zuciya yake. Duk wani gyara da ka sani a zuciya yake. Idan zuciyar ɗan adam ya gyaru, to duk sauran ɓangaren jikin za su gyaru. Idan ya samu matsala, shi sa kullum musulmi ya ƙoƙari ya yi aiki da gaske akan ya fi ƙarfin zuciyarsa. Idan ba haka bambancin zai zanto kaɗan ne da kai da su. Shi sa Allah ta'ala a nan sai ya kawo ya ce, kaga na zamanin manzo sallam suna tambayoyi na kafirci.
Su ma wa'anda suka riga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin mutanen Annabi Nuhu, su ma haka, mutanen Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Sulaiman, duka haka suka yi. Sai Allah ta'ala ya ce abin nan tashabahat qulubuhum, zukatansu sai suka kama da juna, suna kama da juna. Wa'ancan zukatan ba su da kyau, wa'annan zukatan su ma ba su da kyau. Ba ce ido ba, ba ce kai ba, ce kunne ba, domin nan barnan take. Tashabahat qulubuhum, duk da da baki suka yi magana, da baki suka ce suna so su ga Allah, da baki suka ce aka musu aya, amma da aka zo kwatanta su sai aka haɗa zukatansu, domin zukatan ba su da kyau. Kalla barrana ala qulubi, saboda zukatan an riga an toshe shi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ke cewa a jikin ɗan adam akwai tsokan da idan ya lalace duk jikin ya lalace, idan ya gyaru ya gyaru. Zuciya tashabahat qulubu. Shi yasa a yau za ga musulmi gashi ya shiga mai kyau, ga suna mai kyau, ga sutura mai kyau, amma ayyukansa irin na arna, saboda zuciyarsa yana kama da irin zuciyarsa. Duk abin da za a gaya mashi ba zai shiga zuciyar ba. Sai ga an ɗaura aure a masallaci da sunna, an shafa fatiya malam, amma bayan dare na yi sai ga an je ana ta yanka kek. Ka ga mace ta bar amarya ta bar jikinta duk rabi a waje, yar babban mutum ba, tana yawo da wani riga yana binta kamar mahaukaci, amma da yake shine kwalliyar zamani, to shine ta burge. Wani yadi yana binta wajen abin nan, wajen yadi 5 ana jan ƙasa da shi. Yanzu ma tattara shi ake, za a samu waɗansu shaidanu sun tsaya bayan ta sun riƙe dan kare sha ƙasa, ana yawo da shi. Ga ubanta ga uwarta duk suna nan wajen. In ma ta kama su shafa rawa, saboda zukatan yana kama da nasu. Tashabar qulubu. Saboda idan zukata suka yi kama da juna, to ayyuka ma za su kama. Idan zukata ba irin nasu ba ne, ba yadda za ka yi ka aikin su. Kana tsoron su ne? Su me yasa ba za su irin naka ba? Kullum mu ne za ka samu muna yin irin nasu. Ba ruwansu da kai. Ba sa kuma shayin ka. Allah ta'ala ce tashabat qulubuhum qad bayyana al-ayati, haka nan muka bayyana ayoyin mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala liqaumin, ga mutane yuqinuna, wanda suke da yaqini akan wannan addini, wanda suke da yaqini akan Allah, suka yi imani, suka yi biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su muke bayyana wa irin wannan ayoyi, su suke fahimtar irin wannan ayoyi, su suke ɗabbaka wato irin waɗannan ayoyi. Amma waɗanda ba su da yaƙini, yaƙini shine abin da ya kore shakka. Wani sai kaga yana shakka shakka. Duk abu na addini ba maganar shakka a cikin gaba gadi zaka ce mutane wannan addini na ne kuma haka zan yi, har a gane ka da cewa lallai lallai wannan dan addini. A to na addini ba kai mai kawo ka duniya ba addini ba, ka zo yawo ne, ai ba ka turo kanka. So haka in aka ce maka dan addini ka ce eh, abin da ya kawo ka duniya kenan. Shi ya je ba addini ya kawo shi ba, kuma ya zauna kare koma. Shi sa ba abin aibi ba ne dan an ce maka kai ai wani gashi nan kun shiru, ai su ne yan addini. Yi ka ce yan addini, shi kuma ya je dan tasha. Musulmi baya wasa da al'amarin addini, ba maganan wasa ce, magana ce ta gaskiya. To shi sa Allah ta'ala ya ce wa'annan ayoyin mun bayyana su ne ga mutane masu yaƙini, ba masu kokonto ba. Allah ya sa muna cikin masu yaƙini. Na'am. Inna arsalnaka bil haqq.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Na'am.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Na wannan aya kamar ci gaba ce ga wacce ta gabace ta, na Allah ta'ala da ya bayyana mana waɗanda ba su da sani, jahilai masu cewa suna so Allah ya yi magana da su, suna so su ga aya, Haka nan magabatansu kafirawa su ma suka yi. Allah ta'ala ce zukatansu na kama da juna. Allah ta'ala ce muna bayyana wa'annan ayoyin ne ga mutane masu yaƙini. Su sun sani cewa ba za su kamanta zukatansu da irin wa'ancan mutane. To sai Allah ta'ala anan ya ce inna arsalnaka, lallai mu muka yi ma aike sako, muka aike ka zuwa ga dukkan duniya. Allah ta'ala yana magana ne da Rasulullahi. Inna, wato Allah ta'ala yana magana ne cewa shi Allah tabaraka ya ce mu saboda girmamawa mu muka aike ka. Arsalnaka da mirin yana magana ne akan Rasulullahi sallallahu saboda haka shi manzo ne daga Allah kai tsaye, ba wani tantama, ba wani tambaya, daga Allah yake. Allah ta'ala shi ya turo shi ya zamanto manzo kuma shugaban manzanni ga baki ɗaya. Kaga an faɗi wanda ya aikin shine Allah Tabaraka wa ta'ala, an faɗi wanda aka turo shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka faɗi da mai aka turo shi. Allah ta'ala ce bil haqq, da gaskiya, shine alqur'ani ne. Wannan alqur'ani gaskiya ne a cikin sa cike. Kaga aya, gajerar aya tana bayanin yadda musulunci yake, babu wani ja da baya. Masu yaƙini kuma sun yadda. Kaga a cikin kalmomi kaɗan an turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da alqur'ani, mu bi alqur'ani sau da kafa. Saboda me? Saboda abin da ke ci gaba ki ɗaya gaskiya ne. Ma farratna fil kitabi min shay, babu abin da Allah ya bari a littafin nan bai bani. Kuma Allah ya ba mu littafin kariya. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ta'ala ce mu muka saukar da ambato, sa'annan mu ke ba mu wannan ambaton kariya. Shi sa bai yiwuwa dan adam ko jinnu ko ma waye bai yiwuwa ya canza wani abu a cikin alƙur'ani. Gaskiya ne a cikin makil a ciki, sa'annan waraka ne a ciki, sa'annan shiriya ne a ciki. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. To wannan littafin da aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ake so mu bi sau da kafa. Rayuwarka kullum da zanto kana ginawa ne akan abin da yake cikin Alƙur'ani da karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To menene saƙon? Sai Allah ta'ala ce bashiran wa nadhira. Abu biyu ne. Bishara, wato albishir kenan inji Bahaushe. Idan aka ce maka albishir, to labarin mai daɗi ne. Kamar yanzu ladan in zai ƙara aure. Wani ke wannan bisharan a masallaci ne kawai, a can gida ba bishara ba ne. Kar kuma TV ya kai ne a ji a ce ya liman ne ya dawo. To kaga wannan bishara ne. Bishara ne. Amma haihuwa bishara ne. Amma ƙarin girma a ofis bishara ne. Kai wani kasuwanci an samu riba bishara. Abu ne na alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba mu bishara, ya mana albishir ɗin cewa an tanadar mana aljanna, shine mafi girman bishara. Ku bi Allah, aljanna na jiran ku, ba ciwo, ba gajiya, ba subsidy, ba matsala. A Najeriya yanzu inda aka buga ya ce kuɗin mai. Ga turanci ya yi yawa to za a dawo kan mai. Saboda ya jawo matsala. To bishara ne, Annabi yana gaya wa mutane cewa za ku shiga aljanna. Duk bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa shine za su shiga aljanna. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, bishara. Duk al'umma ta inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su shiga aljanna, bishara. Illa man aba, sai dai wanda yake. Qalu wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna ya manzo Allah da wannan bayanin da kake? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya ki ya halaka. Bishara. Shi sa duk mai nasiha wa mutane ya dinga musu bishara, ya dinga gaya musu magana mai daɗi. Kar kullum ka zo ka ce duk nan wajen ɗan wuta ne, duk ɗan kaza kaza, ɗan kaza ne, duk kaza kaza kaza. Ah, tsoratawa. Bishara. Shi sa a kalmomin ma sai Allah ta'ala ce bashira, bisharin ya so gabatarwa wa nadhira.
Yawa, gargaɗi, gargaɗi kuma na shiga wuta. Kar a yi zina, kar a yi caca, kar a yi sata, kar a yi danniya, kar a yi kisa, kar a yi shirka. Gargaɗi saboda mai makoman irin wannan wuta. Ta larabci yana da wato ainihin yana da balaga, kalmomi ƙwaya biyu. Inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nadhira. An gama. Saka mu al'umma ce mai son mutane su samu wato lahira. A musu albishir, duk wanda ya sallah sau biyar a yini zai shiga aljanna. Wani mutum ya zo bayan ya musulunta, aka gaya mai sallah, aka gaya mashi, aka gaya mashi rukunan musulunci. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haka, ya ce to ba zai ƙara ba, ba zai ƙara akai ba. Annabi sun ce idan ya yi gaskiya ya rabauta, ya shiga aljanna. Kullum abin da ake so a jawo mutane shine a gaya musu aljanna. Kar a dinga tsoratar da mutane, ana firgita mutane. Addinin musulunci yana da sauƙi, amma kuma fa a ja kunnen mutane. Yawa, domin akwai gargaɗi, shi yasa tare suke. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tus'al an ashabil jahim. Tus'al ɗin nan a larabci an gina shi ne akan majhul. Ba za a tambaye ka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ma'abuta wutan jahannam. Idan kai wannan saƙon ka isar da sako, to kai ba ruwanka. Wanda duk yaki ko ba matsala ba ne, gobe kiyama in sun shiga wuta kai ba ruwanka, ba za a tambaye ka ba. Shi sa shi musulmi kullun yana so mutane alkhairi, aljanna, aljanna, yana musu gargaɗi. Amma kar ka shiga damuwa in kawo mutane bayan suka ce kai sai ka ba mu waje, kai ba kawai ne yanzu a Najeriya kai ka ce mutane ba za a cire rashawa ba, waye kake jin zai iya gina gida, wa zai iya sayan mota, wa zai sa kaya mai kyau idan bai cuwa-cuwa ba? Ba mu waje da Allah, to ka rabu da su. Wallahi za ka iya yin gida, kai mota, kai komai, ba kai cuwa. Arziki ai na Allah, arziki ai na Allah, Allah ke ba da arziki, ba wayonka ba ne. Yanzu an kai ga ana ganin in ba haɗa cuwa-cuwa ba to ba zai yiwu ba. Ya ma yiwu in kana da imani. Wannan cuwa-cuwan da ka je ka sato, da ka yi haƙuri sai ya zo maka ta halal. Haƙuri kaɗan sai ya zo maka ta halal. Amma yanzu abun yana neman ya dagule, har waɗanda suke tahowa suna ganin ma kawai gaba ɗaya sai da cuwa-cuwa ne za ka rayu. To Allah ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za mu tambaye ka ba, kai dai ka isar da sako, ba ruwanka. Duk wanda ya faɗa wuta ya yin abin da aka sa shi, ba ruwanka. Wala tus'al an ashabul jahim. A wata aya Allah ta'ala ce tilka ummatu qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Al'ummar da suka wuce suka yi barna, to ba ruwanka, abin da suka yi shi za su samu, ba za a tambaye ka ba. Shi sa kar musulmi ya shiga yawan damuwa in ka je kai wa'azi ko kai bayanin gaskiya aka ki ko aka ma dariya, kar ka damu, ka kama kanka, ka yi naka, za a kuma baka lada. Walan tarda ankal yahud.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walan tarda ankal yahud walan nasara. Magana ɗaya, ba wani ƙari. Allah ta'ala ce lallai ba za su yadda da kai ba, da Yahudu da Nasara. Ai an gama, ba za su taɓa yadda da kai hatta tattabi'a millatahum, sai dai in ka bi addinin su, nan ne kawai za su yadda da kai. Amma in ba haka ba, su ba za su yadda da kai.
To me kake, wani bayani kake so fiye da wannan? Na har kana so ka daɗaɗa musu, kana so ka bi al'adunsu, kana so ka bi tsarinsu. Don me? Su ba za su yarda da kai. Kai ne aka kwaɓe ka cewa kar ka zalunce su, kar ka ci zarafinsu, kar ka musguna musu, kar ka danna haƙƙinsu. Amma su ba ruwansu. Yanzu in ka ɗauki makaranti a Abuja, makarantun gwamnati da makaranti na addini, na addini akwai na Nasara, akwai na Musulmi. Ban san na Yahudawa ba dai, amma dai akwai na hukuma, akwai na Musulmai, akwai na. To in Allah ya so, da ka samu duk makarantunsu akwai yaran mu a ciki. Duk wani babban makaranta aka ce na Nasara ne, to za ka samu 'ya'yan manyan musulmai a ciki wannan makarantar. Ana kwala masu kuɗi mai yawa suna kai yaran. Yara suna zuwa suna koyo addinan da ba na iyayensu. Kai akwai wasu makarantun ma ba sa yarda sam a yi wani abu na addinin musulunci, ba za su yarda. Amma haka za a kai yaran nan saboda su iya turanci da lissafi. Shi ne kawai. Da kuma class. Yawa, wannan darajar da suka yi ba inda za su kai yara ba ne abin nan kaza kaza a class. Hajiya ba ta yadda ba. Allah baki haƙuri. To akwai matsala. Amma mu namu duk girman namu duk ƙoƙarin namu ba za ka ga sun kawo nasu. Yanzu mu nan wannan cibiyar saboda musulunci yana da sauƙi. Ma'aikatan wannan cibiyar akwai wanda ba masu sallah har malaman makaranta, har akwai wanda aka taɓa bashi mafi ƙoƙarin malamai ba nasare, aka ce shine kowa ƙoƙari. To akwai ɗan gatan da ake wa ma'aikata na cewa su kawo ‘ya'yansu su yi karatu a nan, tunda su suke wahala a nan, an baka yaro ɗaya ba za ka biya komai ba. Duk wanda suke aiki nan ba wanda ya taɓa kawo ɗansa, duk da kyauta ne. Eh mana babu. Amma mu ka je ka ga ‘ya'yanmu a makarantu sun cika su maƙil, a yi ta masu ƙa'idodi, a yi ta koransu da hali, amma ba za su kyauta. Kaga zai hawa mota ya tawo, yana da mota, ba zai biya kuɗin mota ba. Tunda zai zo makarantar ya yi aiki, zai koma gida ba zai biya kuɗin mota ba, kuma kyauta yaron zai karatu, kuma yaran nan suna cin jarabawa. Musamman shi nasa maudu'in, ni ban taɓa sanin yaron da ya faɗi ba tsawon shekara 20 da wani abu, amma ɗansa ba zai zo ya karatu. Kyauta. Amma mu Allah ya sauwaƙe. Allah ta'ala ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi ba za su da talakan cikin su futuk wanda bai da kuma ba zai da kai ba, sai dai kawai ya more ka. Amma mu hajiya ta zo ta duba environment, tana wani abin nan haka, eh taɓa nan ƙura ne a kaza, no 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 no, Bahaushe ya ce fa ‘yan arewa. Ko ka canza a kai wajen Yahudu wajen Nasara. Yaro zo su zo su tsufa su yi ritaya su mutu, ko addu'a ba zai musu. Ya ta holewa da dukiyar da aka sa. Ba kai shi addini, ba a ba shi Qur'ani. Yana kallon ka yana rena ka. To shi sa Yahudu da Nasara Allah ya riga ya ba mu sirrin su a ayoyi da yawa. Mu ba a ce mu zalunce su ba. Kuma na ba da misali ne da wannan cibiya na zamantakewa da ya haɗa mu, har ma a yi adalci a ce shi ya fi iya aiki ƙwarewa. Sunan in kan gwale-gwalen da ake musu a wajen aiki kullum hankalinsu ba kowa. Kai ba Abuja ba, a cikin jihohinmu na kudu akwai musulmin da ya sallah a wata jami'a tasu, domin in dai sallah sai dai ya fita bayan fence, ba cikin makarantar ba. Za a kama shi ai koransa a kai. Da aka gaya min naje jihar, na ce madalla, dole a kore shi, na ake biyan sa. Da za a ce ba za ka yi sallah ba amma kuma ka yadda. Kuskuren da ya yi sallah an gan shi. A kore shi, na ce madalla, da a kore shi. Kar ku ba shi aiki. Ku koma wajen su, za mu ba namu ba ne. Irin wannan walakanci. Su duk sun iya, Amma mu duk inda suke tare da mu sai mun kaman, sai mun girma. To ba za su yarda da kai. Dole ka gane ba turanci ba, ko tajwidi kai na turanci ko karan bature ba za su yarda da kai. Ba dai sunanka Muhammad ba ko Yusuf ko Hassan ko Hussein, ba za su yarda da kai. Allah ta'ala shi ya faɗa, Allah kuma abin da ya faɗa shi ne gaske. Sai ka bi millansu. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, inna hudallahi huwal huda, shari'a ta Allah ne shari'a. Wannan tafarkin da muke kai ba kokonto shi shari'a. Na bin Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Shine da'awar dukkan annabawa. Duk annabawa abin da su gaya mutanen su, Allah shi shi kadai yake, shi ya cancanci abota masa ba waninsa. Allah ta'ala ce walan yattabata ahwa'ahum, amma idan ka bi son zuciyarsu ba da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan ilimi da ya zo maka, wannan shi wannan alqur'ani, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, to baka da wani mai jibantan al'amarinka daga wajen Allah, kuma ba mutum daga Allah. Allah ba zai taimake. Wani yana cewa to haka mu nan kuma muna samu, eh ana samu a duniya, za ka je lahira, za ka zauna a Najeriya ne? A ai in kai shekara 150 ai za ka koma ne, ko ma ƙara ma zuwa 200 ai za ka koma. To nan ne za ka gane baka da mataimaki, baka da mai jibantan al'amarinka, baka da wanda zai taimake. A kabari za ka gane ai. To shi sa mu yi hattara, musamman ga mata wadda suke da ‘ya'ya ƙanana, yadda abin ya cakuɗe. Wannan amanan idan mutum bai tsare shi ba ya shiga uku wajen Allah. Wala duk sallanka idan ka halaka ɗanka, gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka, sai ka ɗanɗana kuɗanka da sunan wayewa, da sunan zamanancewa. Su ba ruwansu, ba su da wani jin kunya. Amma mu ne sai ka dinga wani yana wani don me? Ka ce masa kai baka ji sunana ba, sunana aiwa ne, yayi musulmi ne. Al'adar mu kenan mu a musulunci. Kai ba a yi naka ba, kai ka dinga nasu. Kai da kake da lahira. Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.